Shine kisimi na biyu, ta hanyar barin bidiyoyi da abubuwan da aka fara da kuma lizimtar sunna sahabbai. Dan baka iya sunna baka bi hanyar sahabban annabi ba, to dole zaka yi sunna ka yi yadda sahabbai suka yi, wa'anda suka shari'a da shari'ar manzon Allah, aminci Allah da ciyarsa tabbata gare shi. Domin kowace bid'a ficewa ce daga sunna, da kayi bid'a ko an yi kabi to ka fice daga sunna. Da haka Abdullahi dan Mas'ud ya ce, ya halin ku zai kasance idan fitina ta shigo cikin ku, wanda ƙarami zai rayu a cikin ta, tsoho ya tsufa a cikin ta, har a riƙe ta sunna, mutane su dinga tafiya kanta. In an canza wani abu a cikin ta sai a ce an bar sunna. To duk wanda ya rayu ya kai lokacin da bidiyoyi suka yi yawa, har aka koma ana bauta Allah kan bid'a, ya rasu tashi akan bid'a, tsofaffi su rayu su mutu akan bid'a, to a lokacin ya halin ku zai kasance ku musulmi Ahlus sunna? In kun ce a zo ai sunna, ce kun zo da bakon abu, a koma ana kallon sunna bid'a, ana kallon bid'a sunna, to al'amarin ku zai kasance. To wannan zabarawa ce akan neman ilimi. In mutum bai ilimi, bai neman ilimi, bai karatu, shi zai durmaya a cikin wannan matsalar. Ya tashi garin su ana yi, uwaye suna yi, kakanni suna yi, malamai suna yi, mawadata suna yi, masu mulki suna yi, duka kuma abin da ake kallo sunna ake yi. Yadda bi matsalar calbi a da, an rayu kasan nan ana ɗaukar calbi addini ce, alama ce ma ta musulunci. Tun muna yara muke ji wani malami mai wa'azi a nan Gusau yana cewa, to kaga yanzu yayin hadarin mota, kana tada ƙananan kaya, in ka mutu ba a gane kai musulmi ne, kuma da an san hannunka an ji calbi, an gano kai musulmi ne. An kai ga an da calbi a ƙasar musulunci, alhali calbi ba ta da alaka da musulunci, alaka ta kusa ko ta nesa. Wallahi tallahi malam. Kuma kace calbi, ai akwai calbin kiristoci kuma, wancan ne tushen ta. Bambancin calbin da musulmi suke rikawa da wanda kirista ke rikawa, tasu tana da cross. Bambancin farko kenan. Bambanci na biyu, ku zare ne kuke dura ma diya, kuke dura diya cikin zare, su kuma sarka ce tsakanin kowane ɗa ta sa sarka guda, kuma suna lazimi irin naku. Wallahi malam, da dadewa na taba shiga mota irin bus ɗin nan na Ibo, sai na ga kirista gaba yana riƙe na taja. Allahu akbar, kaga yana abu da musulmi suke yi, ga kirista tana yi. Akwai wata rana muna zaune nan, na ga wani yaya na, Allah ji kan shi gafarta mashi, yana riƙe da calbi. Sai Alhaji, wallahi calbi bid'a ce. Na mai wa'azi, na tsoratar da shi, Allah an ce dawo ma sunna, riƙe sunna. Ya yadda ko ya ce to da Allah bani ta zan kace ta zuwa cikin kwata. Ce malam cikin kwata, ce kwata ƙwarai sosai. Yace wannan sai ka biya ni kuɗin nan, sai ya ce sai ka biya. Yace ba matsala, nawa ne kaza, na ɗauko na bashi. Wallahi tallahi da 50 geta na zuba cikin kwata. Da ko ni daga nan Tudun Wada, sai da wani shokin haka. Wallahi tallahi sai da jikin shi wani abin nan ya tarbi za mu haka. To ga bid'a ce, ba addini bace, amma me yasa yayin wannan shokin din? Ya tashi a cikin ta, ya ga uwaye suna ja, malamai suna ja, gama garin jama'a kowa na ja. To haka ire-iren waɗannan bidiyo ga sunan da yawa cikin ƙasar mu.